العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar. Yau muna 27 ga watan Zulhijja, wata na 12 a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiyar Isa dan Maryam alaihi salam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya yi sare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a duk mako-mako daga wannan masallaci mai albarka da ke unguwar Allah tsawo gidan Alhaji Baba Ahmad Risa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abubuwan da muke karanta. Idan ba a manta ba, sati da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 70 daidai, faɗin Allah ta'ala: wa zaril ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi' wa in ta'dil kulla 'adlin la yu'khadh minha ulaika alladhina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa adhabun alimun bima kanu yakfurun. Kenan yau da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 71. Kafin haka akwai ɗan faɗakarwa kaɗan da take da alaƙa da ayar da ta gabata a satin da ya wuce. Idan ba manta ba, mun yi bayani na bambanci wanda galibi akan samu, hatta da yawa daga cikin malamai sai kaga sun fassara abin kuma ba daidai ba dangane da faɗin Allah ta'ala: ulaika allazina ubsilu bima kasabu. Muka ce akwai bambanci, yana daga cikin mutaradifatul alfaz da suka zo cikin Alqur'ani. Akwai basala, akwai balasa. Kenan da haka suna da bambancin ma'ana. Idan aka ce balasa, mutumin da ya shiga cikin damuwar da zai kai har ya sa hannunsa a kumcinsa domin ya yi tagumi. Amma idan aka ce kuma basala, to wannan ma'ana dangane da abin da zai kai mutum ya zuwa ga halaka, kenan shi ake cewa basala. Za mu ga kalmomin duk guda ɗaya ne, sai dai kawai jerin su ne ya bambanta. Basala, balasa, za ga duka kalmomi ne, kenan harufa ne guda uku, ba'un ce da lamun da sinun, sai dai amma jerin su a wajen kalma yana da bambanci. Kenan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a can: hatta idza akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisuna, ma'ana sai ga su suna cikin damuwa. Amma nan ulaika allazina ubsilu bima kasabu, ma'ana su ne mutanen da ya zamanto ma'ana abin da suka aikata ya kai su zuwa ga halaka, bima kasabu, sakamakon abin da suka aikata. Wanda dai kuma mun yi bayani na tafsiran magabata daban-daban da suka ambata game da wayannan kalma a lokacin da muka yi bayani akan haka a satin da ya wuce. To sannan haka ƙarshen ayar faɗin Allah ta'ala: lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Musamman muna faɗin wayannan abubuwa saboda ɗaliban ilimi. Kalma ta alhamim tana zuwa da ma'ana guda biyu. Tana zuwa da ma'ana alhamim, ruwan zafi, kamar yadda muka fassara. Allah ya ce lahum sharabun min hamimin, suna da tafashashen ruwa na zafi wanda za su iya sha ‘yan wuta kenan, Allah ya kare mu. Wa azabun alimun, da kuma azaba mai raɗaɗi, mai sanya raɗaɗi, bima kanu yakfuruna, da sababin abin da suka kasance suna yi na kafirci, ko kuma idan muka fassara ma ce masdariya, bi kufrihim, saboda kafircinsu. To don haka a nan kalmar kuma tana zauwa da ma'ana alhamim, masoyi, wanda kake soyayya da shi, soyayya ta kai makura. Shi yasa Alhariri a cikin Makama sai ke cewa: wa awaddul hamima walau jarra'anil hamima. Yace ina son masoyina, alhamim kenan, walau jarra'anil hamima, ko da ya kwankwada mun tafashashen ruwa na zafi kenan na sha, ma'ana ba zan gushe ba dai ina son shi. To da haka kuma ko da wani ya kalubalance ka daga cikin irin wanda za su ce to kaji fa wai an ce wani Alhariri ya ce kaza, musamman tun da yanzu muna da alqur'aniyun wanda suke nasaba kansu zuwa ga Qur'ani, wanda kuma ma hum bi qur'aniyin kamar yadda muke faɗa kullum.
To sai mu ce alqur'anance ma haka ya zo. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani cewa a wannan aya lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun ma yakanu yakfurun. Kaga a wannan ayar abin da ake nufi da alhamim shine ruwan zahi. Sannan kuma faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala inna shajarataz zaqumi ta'amul athim kal muhli yaghli fil butun ka ghali al hamim khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Kaga alhamim shi ma nan yake nufi? Tabashashen ruwan zafi kenan. To kuma dan haka alhamim da ma'anan masoyi shi ma gashi na cikin alqur'ani ayoyi daban-daban, kamar faɗin Allah ta'ala wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bi bani. Sannan kuma da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. An gane ko? Kenan alhamim duka ya zo ne nan da ma'anan masoyi. Sannan kuma kamar yadda ayar ta cike da faɗin Allah ta'ala lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun, wanda wannan akwai aya makamanciyarta tana daga cikin mutashabihatul alfaz a cikin suratu Yunus. Faɗin Allah ta'ala wallazina kafaru lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Sai dai a nan qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna cikin suratul an'am, amma a can kuma huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adad as-sinina wal hisab. Yana insha Allah Tabaraka wa ta'ala wannan shine ƙarin bayanin da muka so mu yi. Za mu tashi insha Allah Tabaraka wa ta'ala akan aya ta 71. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagoranci a cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ba mu ikhlasi a cikin maganganunmu da ayyukanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara zamnar da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala muke roƙo kuma ya ƙara ba mu damana mai albarka, ya biya mana bukatocinmu na alkhairi, ya sa yadda muke haɗuwa muke karatun nan ya zama sanadiyar tsiran mu da mu da ku masu saurare gaba ɗaya, ya sa Aljannatul firdaus al'ala ta zama to ita ce makomar mu. Allah rama za mu tashi kan aya ta 71. Bi Allah ya ce kul ana min dunillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce qul, annabi ka ce da su, anad'u min dunillah, yanzu shin za mu ka bauta ma koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, ba la yanfa'una, abin da ba zai amfane mu ba idan mun bauta masa, wala yadurruna, kuma ba zai cutar da mu da komai ba ko da mun bauta masa ba. Wannan ana nihin dangane da wanda suke bauta gumaka. Wa nuraddu ala aqabina, yanzu shikenan kuma sai mu yarda, ma'ana mu wayi gari an juyar da mu ala aqabina, a bisa kan diga-digan mu, mu koma mushrikai kafirai, ba'da iz hadana Allah, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu ya zuwa ga musulunci, mu yarda mu koma kallazi sahawatuhu shayatin, kamar mutumin da shaydanu suka batar da shi, ma'ana kamar mutumin da shaydanu suka sanya masa san bautar wani Allah har ya kidime, suka yi tafiya da shi mai nisa a ban kasa, fil ardi, a doron kasa, hairana, yana mai ɗimuwa, bai ma san ba halin da yake ciki. Yanzu mu da Allah Tabaraka wa ta'ala yi magata sai mu yarda da haka. Lahu ashabun, alhali kuma yana da wasu abokanai, su ne masu wa'azi wanda suke kiran mutane zuwa ga hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, yad'unahu, da suke kiran shi, ilal huda, ya zo ya zuwa ga shari'a, ma'ana tafo ga tabarkin shari'a, suna cewa da shi itina, ka zo mana mana, amma kuma baya karɓa musu, sai ya kasance a cikin halaka. Istifhamin da aka buɗe ayar da shi istifhami na inkari, kamar yadda mai jalali ne ya faɗa kenan. Dan haka dai a nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce kulka ce da su inna hudallahi huwal huda, Lalle shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shine musulunci, huwal huda, ita kadai ce shiriya. Duk abin da ba shi ba to bata ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa umirna, akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an umarce mu linuslima, ai bi an nuslima, mu meka wuya li rabbil alamin, ga ubangijin halittu. Wannan aya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna. Annabi ka ce da su anad'u min dunillah, yanzu za mu bauta ma wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga nan qul, ma'ana aka buɗe maganar da ita. Anad'u, nad'u, anad'u, a alhamza ce ta istifhami, istifhami ne wanda yake na inkari. Nad'u fi'ili ne mudari'i, an gane ko, fi'ilin mudari'un marfu saboda lam yasbiquhu jazimun wala nasibun. Dan haka kenan wa alamatu rafihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala al-wawi mana min zuhuriha al-thiqal. Ko idan ya kasance wawun ne ko ya'un ne sai a ce as-thiqal, idan ya kasance alif ne sai kuma a ce at-ta'azzur. Kenan dan haka dai a nan ana du'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna har zuwa ƙarshen aya sai ya zamanto maf'ulun bihi ne ko kuma maqulul qawli. Kenan dai dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ce da su ana du'u min dunillahi, yanzu shin za mu yarda ana du'u mu ika bauta ma wani Allah Tabaraka wa ta'ala ma la yadurruna wa la yanfa'una, ko ma la yanfa'una wa la yadurruna, abin da ba zai amfane mu da komai ba idan mun bauta masa, sannan kuma ba zai cutar da mu da komai ba. Anan ana du'u ana magana ne akan ibada. Kenan addu'a a nan imma ya zamanto du'a wa ibada, imma ya zamanto du'a wa mas'ala. Saboda duk lokacin da ake maganar addu'a to abubuwa ne guda biyu, imma ya zamanto addu'a bi ma'anar ibada, imma ya zamanto addu'a bi ma'ana mas'ala dangane da mutum ya roki Allah bukatarsa. Shi yasa za ga da dama daga cikin malaman tafsiri sukan ciya wajen anadu ana abudu, shin za mu bauta, an gane ko, za mu bauta ma wani Allah Tabaraka wa ta'ala, kenan ma la yanfa'una wa la yadurruna, ai ba za mu bauta ma ba wani Allah Tabaraka wa ta'ala ma la yanfa'una, abin da ba zai amfane mu ba, wala yadurruna, kuma abin da ba zai cutar da mu ba, saboda ba mai mallakar amfanarwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda kuma ba mai mallakar cutarwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda manzon shi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce da shi ka ce da su qul inni la amliku lakum darran wala rashada, ma'ana bana mallakar abin cutarwa a gare ku, sannan kuma bana mallakar wata shiriya a tattar da ku. Ma'ana a nan abin da manzo Allah yake nufi, ma'ana amfanarwa da cutarwa yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda kuma shiryarwa da batarwa duka abu ne da yake hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga idan ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya mallakar haka, idan Allah Tabaraka wa ta'ala bai riga ya shiryar da bawa ba, to wane ne yake sai mallaki haka? Babu. Saboda abu ne wanda yake sananne. Shi yasa idan mun zo mun sallame sallah, daga cikin azkarin da muke sai mu ce dangane da sai mu ce menene? Allahumma antas salamu wa minkas salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Daga cikin addu'o'in can sai mu ce Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata wala yanfu dhal jadd minkal jadd. Ma'ana Allah ba wanda ya isa ya hana abin da ka ba da, kuma ba wanda ya isa ya ba da abin da ka hana. Kenan dan haka dai a nan ya ce anadu min dunillahi ma la yanfa'una wala yadurruna. Shi kuma dan adam abin da yake buƙata a rayuwa abubuwa ne guda biyu. Duk abin da kaga dan adam yana yi, akwai abin da yake so, akwai abin da yake ki. Mu babban abin da muke buƙata in mun mutu Allah ya samu mu aljanna. Sannan kuma babban abin da muke ki shine Allah ya kare mu daga barin shiga wuta. To sannan ibada abin da ake so daga ƙarshe a samu sakamako. To yanzu shin za mu ika bauta ma min dunillahi, koma bayan Allah, ma la yanfa'una wa la yadurruna, abin da ba zai amfanar da mu komi ba, sannan kuma ba zai cutar da mu komi ba. Shin ya kamata mu bauta ma abin da ba zai amfane mu ba? Ya kamata mu bauta ma abin da ba zai iya ije mana wata cutarwa ba idan ta taso mana? Kaga wannan amsa shine bai kamata ba. Kenan dan haka a nan sai aka gabatar da a cikin wannan ayar ma la yanfa'una wa la yadurruna, sai aka gabatar da amfani, an gane ko. A wata ayar kuma sai muga sai aka gabatar da me? Da ad-durr. Wani guri zaka ga an gabatar da cutarwa, wani guri kuma sai kaga an gabatar da amfanarwa. Saboda dan adam ne abin da yake so shine abin da zai amfane shi, abin da yake ki shine kuma abin da zai cutar da shi. To dan haka ne ma a nan ma'ana malamai na usulul fiqh sai suka ajiye wata ka'ida, shine daf'u durri muqaddamun ala jalbin nafi, ko kuma da abin da yafi shahara darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kenan duk abin da zai tunkuɗe cutarwa shi ake gabatarwa kan abin da zai zamanto ma'ana ya shafi abin da zai jayo abin da yake maslaha. Don haka nan sai malamai suka ce idan ka gani a cikin wata aya an gabatar da amfanarwa, a wata aya an gabatar da cutarwa, kawai haka nan ne kadai alkur'ani don abin da yake baya yi kara zube. Idan ka ga an gabatar da annafu a wani waje, akwai dalilin da yasa. Idan ka ga an gabatar da addurru a wani waje, akwai hikimar da ta sa Allah tabaraka ta'ala ka dan shi Allah tabaraka ta'ala hakimu ne. To da haka shine a nan sai malamai suka ce menene hikimar da ta sa a wani guri sai a gabatar da annafu, a wani guri kuma sai a gabatar da addurru? Shine sai malamai suka ce na daga cikin dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yin haka, kamar yadda malaman balaga suka tattauna suka ce wani lokaci hasba siyaq, ana nuna siyakin ayoyin da suka tabo. Yanzu surar da za mu shiga ta gaba, suratul A'raf, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi yana bayani, ma'ana kaga sai ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Kaga sai aka gabatar da ni da annafu kafin a kawo mi ad-durru. Amma kuma a cikin suratu Yunus Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo irin wannan ayar sai ce qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Kaga sai aka gabatar da ad-durru kafin a gabatar da me da annafu. To shine sai malamai suka ce menene hikimar da ta sa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka? Daga cikin abin da malamai suka ambata suka ce suratul Araf saboda ita ta yi bayanin shari'a da bata ne a jere, kuma sai aka gabatar da bayanin shari'a sannan aka gabatar da bayanin bata, kamar yadda Allah ta'ala ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Kaga an gabatar da shari'a sannan sai aka gabatar da me? A gabatar da bata. To da haka a waccan ayar ita ma a gaba sai Allah ta'ala ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Amma suka ce a cikin suratu Yunus an gabatar da ad-durr dan asali da aka buɗe surar dama bayanin da ake ana bayani ne akan abin da ya shahi cutarwa. Wa idza massal insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massa kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Amma a Sheikh Tantawi da ya zo bisa kan wannan tafsirin wannan aya a cikin tafsirinsa, wanda babban malami ne daga cikin malaman ƙasar Misra, sai yake cewa shi abin da ya fahimta Allah ta'ala shine masani, ya ce suratu Yunus bayani ne ake dangane da kafirai. To su kuma kafirai suna nema a gaggauto musu da azaba ne, dan ta suke waye quluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqqun wa ma antum bimu'jizin. Kenan da haka irin abubuwan da suke faɗa kenan, abin da suka nema shine ad-durr, cutarwa. Kenan da haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gabatar qul la amliku li nafsi darran wala nafan illa ma sha. Ce da su ba na mallakar wani abu wanda yake na cutarwa, ballantana wani abu wanda yake na amfanarwa, wannan duka suna hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma a cikin suratul Araf dama asali ana bayani ne akan me? Akan annafu. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tashi bayani sai aka ce ya ba su amsa da wannan magana cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wama massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Yana dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadhurruna wa nuraddu ala aqabina. Yanzu shikenan sai mu yarda a mayar da mu ala aqabina, da baya da baya. Al'aqib shine diddige. To amma nan ba ana nihin wai da baya da baya ba, a'a, ana nihin komawa da baya shine komawa zuwa ga kafirci. To don haka a nan ba da iza hadana Allah, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu ya zuwa ga musulunci. To da haka a nan shine sai malamai suka ce wannan aya bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayanin shiriya, haka kawai sai mu yarda mu koma kuma kan bata, ma'ana kallon sahawatu shayatin fil ardi hayran. Kenan da haka a nan sai malamai suka ambata cewa wa nuraddu ala aqabina, tunda ayar an buɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ake magana da shi, shi kuma manzon Allah tunda yake bai taba yin kafirci ba sallallahu alaihi wasallama, hasha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama akan ya kasance ya taba yin abin da yake na kafirci. To amma a nan ƙalubale shine sai aka ce wa nuraddu ala aqabina. To ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma a maida mu da baya da baya mu koma mushrikai kafirai bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye da mu, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba yin kafirci ba. To shine sai malamai na balaga alqur'ani suka ba da amsa cewa wannan ba komai ba ne ba, salo ne, usulubi ne wanda yake na alqur'ani. Da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci Ayyukan magana ne da sunan al'ummarsa, wanda kuma da al'ummarsa ta kasance kafira ce kafin shari'a ta zo mata. Kenan da haka manzo Allah ya ce wa nuraddu ala aqabina. Wasu kuma malamai sai suka ce ba ma yana magana ba ne ba da sunan al'umma, dama akwai fi'ili na radda da kuma fi'ili na ada da kuma fi'ili na abin da ya shafi taraka, wani lokaci suna zuwa ba kan ma'anarsu ba. To amma dole sai an kawo dalili ya ko dai ya zama to hujja. To da haka sai suka ce idan ka lura faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala kan kissa ta Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce me? Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aib walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna fi millatina qala aw lakunna karihin. Kaga suka ce za mu fitar da kai ya kai Shu'aibu da wanda suka yi imani tare da kai daga alƙaryarmu, ko kuma ka dawo a cikin addininmu. An gane ko? Kenan kaga a nan Annabi Shu'aibu bai taɓa yin dama abin da ya shafi shirka ba, kenan balantana a ce ya koma. Kenan dan haka a nan shine sai malamai suka ce dama irin wayannan filan suna zawa ba bisa kan ma'anarsu ba. Kamar yadda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala idan baka gane a cikin wannan ayar ba, ga inda kafirai suke cewa manzanni, wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina fa awha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Kenan kaga a nan su ma sun kawo shi irin wannan magana, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yake cewa inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa hum bil akhirati hum kafirun. Kaga Annabi Yusuf bai taba yin kafirci ba, ya ce amma inni taraktu. Shi yasa malaman tafsiri sai kaga sun kawo wajen taraktun nan ba sa cewa na bar, dan ya ce na bar kenan kamar ya bar kafirci kuma ya koma zuwa ga shari'a, kuma alhali shi a matsayin shi na annabin Allah. Shine sai kaga suna ka imtana'atu, naqi bazan bi ba addinin mutanen da ba su yi imani da Allah ba da ranar ƙarshe. Kenan da haka na bi addinin iyayena Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. To da haka galibi amma ana fassara wani lokaci ba a cika tsaya ba a fahimci da ma'anai, da wanda zai ce ma inni taraktu, ni na bar, to da sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kenan da haka dai a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah. To da haka a nan in zaka fassara sai ka ce wa nuraddu, yanzu mu wayi gari kuma an juyar da mu ala aqabina, a bisa kan digadigan mu, ma'ana shine mun koma baya, mun koma sha'ani wanda yake na kafirci. Saboda haka ce al'aqibu shine koma da baya da baya. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma ya ayyuhallazina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin bal illahu mawlakum wa khairun nasirin. Kenan dai da haka a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah kalladhi istahawatuhu shayatin fil ardi hayran. Kenan kamar mutumin da ya zamanto istahawatuhu shayatin. Asalin hawa yana zuwa da ma'anoni guda uku ne a Larabci. Ana cewa hawa ya so abu, ana cewa hawa ya faɗi ƙasa, sakata kenan ko, ana cewa hawa ya yi tafiya a ban ƙasa mai nisa wadda har ya kiɗime bai san inda yake ba. To da haka kalladhi istahawatuhu shayatin, ma'ana Ibnu Jarir at-Tabari, Imam al-mufassirin, da ya zo bisa kan wannan aya sai ya ce kalladhi istahawatuhu shayatin, kamar wanda shaydanu istaf'alatuhu suka yi amfani da shi, ma'ana suka sa masa san kiɗimewa dangane da bin hanya wadda take tabbata, wanda shi kuma idan mutum ya riga ya kiɗime ya zamanto mai so, in so ya kai gaya ai baya ji baya gani ko, kamar yadda mai Alburda ba ya faɗa ba, yake cewa ya la'imi fil hamal uzri ma'ziratan inni ilayka walau an sabta lam talumi. Yace dan haka adatka haliya la sirri bi mustatirin. An gane ko? Yake cewa la sirri bi mustatirin. Can gaba sai yake kawo cikin baitin sai yake cewa kenan dan haka da ya ce ya la'imi fil hawal uzri ma'ziratan minni ilayka walau an sabta lam talumi, sai ya ce adatka haliya la sirri bi mustatirin. An gane ko? Sai yake cewa cikin baitin sai yake cewa ai innal muhibba mahattanin nusha lakin lastu asma'uhu innal muhibba anil uzzali fi samami. Yace saboda duk mai ƙauna fa game da masu zargin shi, shi hukurma ne baya shi. In dai ka ga misali mutum har za a ce mishi bari bari son wance ya fasa, to dama bai kamu ba. An gane ko? Amma innal muhibba anil uzzali fi samami, kamar wani bawan Allah da shi ma aka dame shi yana son wata baiwa Allah, aka matsa masa da dangin shi da komai, sai ke cewa atani hawaha qabla an arifa hawa fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Yake cewa santa ne ya riga ya zo mun ya shiga cikin zuciyata tun ban san menene soyayya ba.
Don haka sai ya dace da zuciyar da take ba komai ciki, sai ya san sai ya shiga, sai ya cike ta makil, sai ya zama ba komai, sai da haka farfa da sha lafiya. Kenan da haka kaga in ya zamanto anan istahawatu shayatin, ma'ana shaydanu suka sanya masa san, an gane ko, bautar wani Allah tabaraka wa ta'ala, suka ƙawata masa munin abin da yake kai. Ko kuma idan ya zamanto kan ma'anar cewa yayi tafiya a ban kasa, kenan kallazi istahabatu shayatin, kamar wanda shaydanu suka tafi da shi tafiya mai nisa, ma'ana har suka sanya shi cikin dimuwa. Saboda duk galibi idan kaga dimuwa, galibi sababinta daga shaydanu ne. Da haka sai ga mutum kana nuna masa hanya amma shi baya gani. Kuna tahiya ayari da mutane da yawa, wani sai ya matan kai, wani bai yi ba. Saboda su shaidanu idan suka ɗauki mutum da alamul insi da alamul jinni, duk kusan alam ɗin a waje ɗaya suke. Ma'ana da duniyar aljanu da Hausa da duniyar mutane duk gaba ɗaya abin yana waje ɗaya ne. Sai dai kawai idan su aljanu suka ɗauki mutum, to sai su sanya shi ya zamanto cikin alam nasu, cikin duniyarsu. Ku da kuke kallon shi kuna mishi magana, shi baya ganin abin da kuke nuna masa, shi ba zai fahimta ba, saboda shi abin da yake gani duniyar aljanu kawai. Da haka sai mutum ya kasance mai cikin ɗimuwa. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya kawo wannan tashbihin. Tashbihin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo damiri ne wanda zai koma wajen nuraddu. Da haka dai anan ayar tana bayyana mana cewa shaidanu su ne sababin ɗimuwa. Kallazi stahabatu shayatin, kamar wannan shaidanu suka yi tafiya da shi mai nisa, fil ardi, a ban kasa, hairana, yana cikin ɗimuwa. Wanda yana cikin wannan ɗimuwar, lahu ashabun, yana da wasu abokai, su ne malamai masu wa'azi wanda suke tare da shi, wanda kuma suke bisa kan shari'a. Don haka su yad'unahu ila huda, suna kiran shi ya zuwa ga shari'a, suna cewa wani tafo karka bata, wani tafo ka kasance tare da mu mana. Yaquluna, suna cewa itina. Shi ma na kaida ta malaman Qur'ani, malaman tajwidi, galibi akan tabka banna a wajen karatu. Sai ka samu misali kamar faɗin Allah ta'ala, ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Sai ka mutum ya ce mi ituni, wannan kuskure ne, an gane ko? A ka'ida duk lokacin da alhamza guda biyu ta gamu, to a ka'ida ta riwayar alqur'ani wadda ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ita wannan alhamza ta biyu sai a maida ta mi, sai a maida ta ya'un. A rubuce alhamza ce, a karance amma kuma ya'un za a karanta ta. Amma kuma lokacin da za a huce kai tsaye, an gane ko, kenan sai a karanta ta kuma da sunan me, da sunanta wanda yake da alhamza. Idan da haka ne kaga in za ka karanta a nan sai ka ce yad'unahu ilal hudatina, in hucewa za a yi ilal hudatina, alhamza ta huto kuma ta huto ba. Amma in ka ce yad'unahu ilal huda, suna kiran shi zuwa ga shari'a, sai ka ce itina, itina, ya za a karanta ta, suna cewa taho ka zo wajen mu dan mu tabbata a bisa kan shari'a. To su suna kiran shi domin ya kasance a bisa kan shari'a, a gefe kuma ga wani nan su kuma suna kiran shi shaidanu, kuma suna ƙoƙarin batar da shi. Kenan dan haka kaga bai kamata ba haka kawai mu zamanto akan haka, haka kawai mu amsa wannan kururuwa da shaidanu za su yi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kul, ka ce da su, inna hudallahi huwal huda, lalle shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala wanda shine musulunci ita ce shari'a, duk abin da yake kuma bayan shi bata ne. To sai dai Allah ta'ala ya riga ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhil wa ma lahum min nasirin. Kenan da haka innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ma'ana dai da kake son mutum ya shirya, idan Allah tabaraka ta'ala bai shirya da shi ba zai kasance a bisa kan shirya ba. Kenan dai da haka dai anan abinda ayar take karantar da mu, Allah ta'ala ya ce wa umirna linuslima li rabbil alamin, wajen wannan inna hudallahi huwal huda, kaga a cikin suratul an'am haka Allah ta'ala ya faɗa. Idan muka koma wanda muka karanta can baya a cikin suratul baqara, qul inna hudallahi huwal huda wa la in ittaba'ta ahwa'ahum, kaga shi ma haka ne ko? Amma idan ka zo kuma na tsakiya cikin suratul ali Imran, qul innal huda hudallahi an yu'ta ahadun misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum. Yana da haka anan kaga na farko na bakara, na uku na cikin suratul an'am, duka inna hudallahi huwal huda. Amma na cikin suratul ali Imran, qul innal huda hudallahi. To me hikima akan haka? To shine shi ma malaman balaga ta alqur'ani sai suka ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna hudallahi huwal huda a suratul baqara, saboda a can Yahudawa suna ta ƙoƙarin nuna cewa su ne suke bisa kan shari'a, wanda ba su yana bisa kan bata. An gane ko? Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amanihum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kenan haka suna nuna cewa su ne bisa kan shari'a. Wa qalat al yahudu laysat an nasara Ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamati bima kanu fihi yakhtalifun. To dan haka amma a cikin suratul an'am a nan shi kuma mushrikai suna ƙoƙarin su nuna cewa su ne suke bisa kan shari'a, wanda ba su ba yana bisa kan bata. Dan haka sai Allah ya ce qul inna hudallahi huwal huda. Amma a cikin suratul an'am da ba kawo ba magana hudan lahi, aka ce qul innal huda hudan lahi, saboda a nan ana suna ƙoƙari ne dai akan me su batar da mutane da bisa kan hanya, ba su nuna shari'a. Kamar yadda waqala ta'ifatu min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari waqfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Ai abin da suke ka faɗa kenan, sai su ce wa mutane ku je mana wajen wa'azin dashi, wajen wa'azin Muhammad, wajen wa'azin Muhammad da safe, ku saurari abin da yake faɗa. Idan kuka zauna sai a kuma ji kuna tare da Muhammadu. Saboda sun yi mutane su bar Annabi Muhammad ba su bar shi ba. Suka ce to da yammaci yayi kawai shikenan kuma sai ku watsar ku ce ai mu da safe muna zuwa ma muka ji abin kawai ba haka ba ne ba, da haka yi muka watsi. Ko wani shine dalilin da yasa. Amma in ba ku riga kuka je ba to ko kun nuna wa mutane abin ba haka ba ne, ai ba za su yadda ba. Idan da haka sai su tura su, sai a je da safe. Wa qala ta'ifatu min al-kitabi aminu billadhi unzila alladhina amanu wajha an-nahari, da sai sun yarda su ma sun imani, waqfuru akhirahu la'allahum yarji'un. To da maraice sai ku ce kuma kun yi watsi, kuma kun kafirce, to su ma kuma sai su biya muku kenan. Da haka la'allahum yarji'un, su ma sai su dawo, an gane ko, daga kan addinin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan dai da haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce wa umirna linuslima li rabbil alamin, an umarce mu ne linuslima, ai da cewa shine mu meka wuya li rabbil alamin, ga ubangijin halittu. Kenan kaga a nan wa umirna linuslima shine mala ya ce bi an nuslima, saboda wannan lamun din a fi'ili na amara a ka'idar larabci yana ta'addi ne da mi da ba'un, amarahu bi kaza. Kenan da haka sai yasa sai kawo ce bi an nuslima li rabbil alamin amara lil nuslima. Kenan da haka allamu nan bi ma'ana ne, bi ma'ana alba, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillahi lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. To kaga dan haka wa umirna li nuslima li rabbil alamin, to shine sai malamai suka ce duk umarni idan aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni ne ga al'ummar sa, kamar yadda dukkanin umarni kuma ga al'ummar manzon Allah umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ba wani dalili ba ya zo ya keɓance ya ce banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Annabi Ibrahim kaga ai ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaga waye umarce shi da aka ce wa umirna ba kawo fa'ilin ba, to da haka Allah ne ya umarce su. Dan can baban shi me ya faɗa a suratul baqara, iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Kenan da haka a nan ma wa umirna lil muslima li rabbil alamin, tunda an ce wa manzon Allah sun ba auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Kenan da haka wa umirna lil muslima li rabbil alamin, rabbil alamin shi ne ubangijin halittu, kamar yadda Fir'auna ya ce qala fir'auna wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Nan ne da haka abin da wannan aya take karantar da mu, bai dace ba wanda yake bisa kan shari'a, ma an gane ko, wanda yake bisa kan shari'a ya bi wani idan ya kira shi zuwa ga bata ko ma wane ne. Da haka dai tafarkin shari'a kuma shine tafarkin Allah da manzansa. Dukkan wanda zai bayyana maka tafarkin shari'a, to babban abin da ake buƙata na farko, abin da zaka gane tafarkin Allah ne, ya kafa maka hujja da Alqur'ani, ya kafa maka hujja da ingantaccen hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a bisa fahimtar magabata, su ne as-salafus salih, sahabbai da tabi'ai. Ya zama to idan ya ce maka wannan ayar ma'anarta kaza, to ya zama kafin shi akwai wani sahabi da ya fassara ta da wannan ma'ana, kafin shi akwai wani tabi'i da ya tafi kenan a bisa kan wannan ma'ana. Wannan shine tafarki wanda yake na shirya. Amma idan mutum yanzu zai kafa maka hujja, an gane ko, sai ya kafa maka hujja da wasu abubuwa daban wanda ba Alqur'ani ba, ko ya kafa maka hujja da wasu abu daban ba hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ko kuma hadisin ya zama to hadisi ne da'ifi, ko kuma hadisi ne wanda yake mawdu'i wanda aka kirkira, an gane ko. To dan haka wannan kenan ba tafarki ba ne wanda yake na shirya kenan dai, ko kuma ayoyi irin na almutashabihat, an gane ko, wanda suke masu kawo shubha, to bai kamata ka bi. Dan haka dai mu kiyaye, masu da'awa kala biyu ne, an gane ko. Kaga ai mai Akhdari yake cewa wajen inda yake magana cewa allazina yadullu, sai yake magana akan cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi, an gane ko. Sai yake cewa kada mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah game da wannan aiki. To ya za a yi san hukuncin Allah? Ni da kila misali ban je makaranta ba na sa littafi, kuma karatu na kila bai kai ba, kuma an ce komai sai na sani sannan aikata. Sai ce wa yasalil ulama, ya tambayi malamai. To malamai kuma kala kala ne, to wasu malaman zan tambaya? Sai ya ce a'a, Wa yas'alul ulama, an gane ko? Sai yake cewa wa yaqtadi, in ya tambayi wannan malamin da wannan malamin da wannan malamin, kowa ya faɗa masa abin da ya faɗa, to yayi koyi bil muttabi'ina li sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da malaman sunna. To su waye malaman sunna? Mu a garin mun kila misali sai ka ce to ai akwai Ihya Sunna, akwai Kitabu Sunna, akwai, an gane ko? Akwai misali Jama'atul Kitabi was Sunna, an gane ko? Akwai Ihya Sunna, akwai Kitabu Sunna, akwai kuma me banda shi ma yana akwai kuma akwai wannan me yake cewa wannan, akwai wannan na uku na Sheikh Malam Yakubu, menene wannan ƙungiyar sunanta? Sunanta ya kwanta mana ko? Ha? Ban ji ba. Ahlus Sunna wal Jama'a, an gane ko? Akwai Ahlus Sunna wal Jama'a. To kaga sai ka ce kai an rikita ka, wanne zaka bi, an gane ko? Kuma akwai wasu malaman daban, to duk wanne zaka bi? Sai ce a'a, wannan jam'iyoyi ne, da ni da kai da wani da wani sai mu haɗu don mu kafa wata ƙungiya da za mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala aiki. Amma ita wannan ƙungiyar kawai mun haɗu ne don mu kama ma juna mu yi aiki da Alkur'ani da Sunna. Tunda ita ƙungiya ya babu ita addini, an gane ko? Musammayat ne duk gaba ɗaya wanda ma anzalallahu biha min sultan. Amma in an tashi wane ne malamin sunna dan gobe, to shine sai mai Akhdari yayi ta'rifin da har kiyama ta tsaya wannan ta'rifin kuma yana nan wajen shi. Sai ce su ne alladhina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhaziruna min ittiba'i shaytan. Yace malaman sunna su ne masu dora ka akan bin hanyar Allah ba hanyar su ba, an gane ko? Sannan kuma suke maka kaffa kaffa daga bin hanya kuma da take da shaitan. To duk malamin da yake akan haka ya nuna maka kawai abi Allah sak, abi sunnar Manzon Allah sak, sannan kuma kar a yarda abi wata hanyar da ba ta Allah ba ta manzon Allah ba, to wannan shine malamin sunna. Wannan malamin sawa yana da ƙungiya baya da ƙungiya, wannan shine malamin sunna. Haka mai Akhdari ya faɗa. To dan haka dai a nan masu da'awa kala biyu ne. Akwai masu da'awa zuwa ga gaskiya, an gane ko? Wanda hujjar su littafin Allah, sunnar Manzon Allah a bisa fahimtar magabata. To kuma idan aka kawo maka sahabi wane ya ce, sahabi wane ya ce, sahabi wane ya ce, su sahabban sun yi saɓani, maganar wani sahabi zaka bi? Shine sai malamai suka ce idan sahabbai suka yi saɓani, to sai a duba daga cikin sahabbai wane ne mafi ƙarfin hujja, sai a bi maganar shi. Ma'ana wane ne abin da ya kafa hujja da shi na ayin Alkur'ani ko abin da ya kafa hujja da shi misali na ingantaccen hadisi, shi ya fi ƙarfin hujja, da aka sai a yi magana shi. To in kuma sahabbai duk gaba ɗaya suka yi ijma'i fa, da abin da sahabi wane ya faɗa, da abin da sahabi wane ya faɗa, da abin da sahabi wane ya faɗa, duk gaba ɗaya su abu guda suka faɗa, to yanzu wannan kuma shikenan ba za a nemi wani abu wanda yake na daban ba. Da haka su ijma'in su kuma ya zama wajibi ne a bi shi. To da haka a nan, to sannan kuma akwai masu da'awa ya zuwa ga barna, so kuma hujjar su shine aka san haka, ba da littafin Allah za ka fa maka hujja ba, da wani abu daban, ba da hadisin manzo Allah za ka fa maka hujja ba. Kuma ko da an kafa maka hujja da aya, to wane ne cikin sahabbai ya fassara ta da haka? Babu. To kaga dan haka wannan ba za a bi ba. Da haka yanzu wannan ra'ayin shi ne. Da haka mutum zai iya kawo aya, zai iya kawo hadisi, to amma wajen su ne ila ba wajen su ba ne ba. Kenan da haka in ya ce maka kuma wannan ayar da wannan hadisin suna aiki akan abu kaza, sai ka ce to ga ya mana cikin magabata wane ne ya faɗa haka? Kenan in dai har haka ne, to dole za a samu kuma cikin magabata akwai wanda yake da wannan tunanin. Da haka dai Allah ta'ala ya ce qul ana du'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna wa naruddu ala aqabina ba'da idha hadana Allah kalladhi istahawatu shayatin fil ardi hayran. An gane ko? To da haka lahu ashabun yad'unahu ila al-huda atina. An gane ko? Qul inna hudallahi huwal huda wa umirna linuslima lirabbil alamin. Da haka dai a nan wannan aya babba abin da take karantar da mu, za a bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala dan cancantar shi da bauta, kuma dan shi ne yake iya amfanarwa, dan shi ne kuma yake iya ije cutarwa. Duk wanda yake koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, kowane ne, ko da manzo ne daga cikin manzanni, ko da mala'ika ne daga cikin mala'iku, to ba wanda yake mallakar amfanarwa, ba wanda yake mallakar ije cutarwa sai da izinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa wa duniya, qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Kenan in manzon Allah kuma baya mallakar haka, to kuma waye sai mallaka? Babu. Dan shine khairu khalqillah. Kenan dan haka dai ya ce wa umirna linuslima lirabbil alamin. Shine a nan malam sai yake cewa wannan aya misali ne aka buga game da wanda ya bace dangane da shari'a, ana kiran shi zuwa ga musulunci kuma bai karɓa ba. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya kawo a cikin tafsirin sa, sai ce wannan misali ne da Allah ta'ala ya buga ga ababen da ake bauta ma, da kuma wanda yake kira zuwa ga ababen da ake bauta ma koma bayan Allah, da kuma masu yin da'awa wanda suke kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kamar misalin mutumin da ya bata ne ya bar hanya, ga wani yana kiran shi, ya kai wani dan wane, taho ya zuwa ga hanya ta gaskiya, to kuma yana da wasu waɗanda su kuma suke kiran shi ya zuwa ga bata.
Ka gani, dan haka idan ya bi mai kiran shi zuwa ga bata, to zai kai shi zuwa ga mahallaka. Idan kuma ya amsawa mai kiran shi ya zuwa ga shiriya, ya zuwa tafarki wanda yake madaidaici, to kuma wannan zai kasance kenan ya hawa hanya wanda take ta tsira. Da haka dai misali ne aka buga, wanda suke bauta ma ababen bautan da ke koma bayan Allah, to su suna ganin kansu kamar suna riƙe da wani abu. Da haka dai sai an waye gari, an gane ko, a gobe sai su gansu a cikin mahalaka, an gane ko, sai su gansu kenan a cikin abin da yake ya kai su zuwa ga halaka. Sai lokacin kuma sai su fara nadama, a lokacin da kuma nadama ba ta da amfani. Da haka dai wa umirna linuslima li rabbil alamin, an umarce mu dangane da mu miƙa wuya zuwa ga ubangijin halittu kenan. Da haka a nan babban abin da ake buƙata game da musulmi kenan da miƙa wuya. Aya ta gaba sai Allah ta'ala ya ce:
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa an aqimus salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tusharun. Wannan aya tana da alaka da ayar da ta gabata. Wa an aqimus salata, kamar yadda aka ce wa umirna linuslima bi rabbil alamin, an umarce mu mu mai kauya ga ubangijin halittu. To wa umirna, kuma an umarce mu bi an aqimus salata, da mu tsaye da sallah, wattaquhu, kuma mu ji tsoron Allah. Kenan an umarce mu mu tsaye da sallah, ma'ana tsaye da sallah za mu yi bayani akan me ake nufi da tsaye da sallah. Kuma sallah akwai ta farilla, akwai kuma sallah wadda take ta, an gane ko, wadda take ta nafila, an gane ko. Wattaquhu, sannan kuma mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa alladhi ilayhi tusharun, Allah Tabaraka wa ta'ala wa huwa shine alladhi kadai wanda ilaihi zuwa gare shi ne banda waninsa, tuhsharuna, za a tayar da jama'a gaba ɗaya ranar tashin kiyama domin yi musu hisabi da kuma sakamako. Yana da haka dai Allah ta'ala ya ce wa an aqimus salata wattaqu, ma'ana an umarce mu daga cikin ababen da aka umarce mu shine an umarce mu mu tsaye da sallah, mu tsaye da sallah kuma mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala cikin dukkan halayen mu baki ɗaya. To da haka a nan ita sallah akwai sallah wadda take ta farilla. Mun sani akwai sallolin farilla wanda suke guda biyar wanda muke yin su a cikin yini, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana su. Akwai kuma sallah wadda take ta nafila, an gane kuma wanda ake kiranta da suna tatawwu'i. Kenan da haka a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana umartar mu ne da mu tsaye da sallolin gabaki ɗayan su, ita sallar farilla da sallar nafila. Musamman ne abin da ke gyara sallah, musamman ne abin da ke bata sallah. Sannan kuma nafilfili, akwai nafila wadda take mutlaka, akwai nafila wadda take muqayyada, akwai nafilfili da za mu yi saki, ba iyakance mana baraka a nan za mu yi, ba iyakance mana ba sai lokaci kaza ko lokaci kaza, a kowane lokaci ya kama za a iya yi. Akwai kuma nafilfilin da suke da lokaci kuma aka kayyade musu ka'idodin raka'o'in da bai kamata a wuce ba. Kenan da haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ana aqimus salata, mu tsaye da sallah. Kenan da haka a nan tsaye da sallah yana nufin kiyaye ta da yin ta akan lokaci, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu cewa ai bayan sallah akwai ta farilla, akwai ta mustahabbi. To daga ciki wannan magana kuma akan sallah, kamar yadda sai dai mu yi bayani a taƙaice mu wuce, mawdu'i ne wanda yake na Alqur'ani cikakke. In za ka yi magana akan sallah, kaga na daga ciki ma'ana me yasa Allah ta'ala ya umarce mu da mu yi sallah. Na farko dai kaga dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, saboda ita sallah tana hana alfasha kuma sallah tana hana aikin ki. Me yasa Allah ta'ala ya ce mu yi sallah? Saboda sallah tana sa ka tuna Allah, dan munajati ne tsakanin bawa ga Allah, ko tsakanin bawa da Allah. Wa aqimis salata li zikri. Sannan kuma lokutan da Allah sai nuna mana a cikin Alqur'ani, wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at zalika dhikra liz-zakirin. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Yanan da haka dai kuma yana daga cikin menene fa'idar da mai sallah zai samu idan mutum ya dukufa ya riƙe sallah kamar yadda manzon Allah ya karantar, da manzon Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Daga cikin babban abin da mutum zai samu shine yarda Allah. Dan Annabi Ismail Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka wa kana inda rabbih mardiya. Saboda sallar da yake kuma sai samu yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To da haka sallah ita kuma ta tatawu'i, abin da ya sa malamai suka ce salloli guda biyar kinnan su ne wajibi. Za ku ji ana tattaunawa dangane da cewa shin mutri wajibi ne ko ba wajibi ba ne ba, an gane ko, dangane da kuma wasu salloli akan wajibcin su, musamman saboda kafa hujja da hadisin Talha ibn Ubaidullah, wanda wannan mutumin da ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai in dai ya kiyaye salloli guda biyar, ya kiyaye kaza, shin akwai wani abu da ya zama wajibi kuma akan shi banda wannan? Annabi ya ce mishi babu. Ya ce hal alayya ghayruha?
Kenan dan haka sai manzo Allah ya ce illa an tatawwa, sai dai in nafila zaka yi, sai dai in tatawwi zaka yi. Da kuma hadisin al-witru laysa biwajib, kenan wutri ba wajibi ba ne ba, sai dai sunna ce da take muakkada. To dan dai cewa kalma ta wajibi tana da bambanci a wajen malaman mazhabobi, musamman mazhabin Hanafiya, in suka ce abin da yake wajibi ba sa niyyar rukuni, an gane ko? Da akwai bambanci tsakanin wajibi da rukuni, mustalahat ne wanda suke insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu yi bayanin su a mahallin su. Kenan dai dan haka dai daga cikin sallah wadda take ta sunna, sallar sunna tana da yawa, sai dai kawai mutum ya ɗauki abin da zai yi, wanda in Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da iko wani lokaci sai a yi muhadara mawdu'i kawai da yake magana akan salloli da suke da nafilfili. Sai dai kaɗan daga ciki wanda ya kamata a ce mun tsaya da gaske muna yi, akwai sunanan rawati, salloli wanda suke na nafilfili raka'a 12 da manzo Allah ya faɗa, ko raka'a 10, duk wanda yake yin su ya kiyaye su da hukunce hukuncen su, to duk kullum za a gina masa gida aljanna. Raka'a biyu na raka'atul fajr, raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magriba, raka'a biyu bayan isha'i, duka karatun su a sirrance ake, kuma Fatiha kada yake karantawa. To don haka za mu ga hadisan sun zo a wata riwaya raka'a 10, saboda shi Abdullahi dan Umar da ya ce raka'a 10, saboda raka'a biyun ta raka'atul fajr, an gane ko, matar manzon Allah ce ta ba da labari akan yanayi, shi kuma annabi yana yin me raka'atul fajr ne a gida. Kenan da haka babu cin karo tsakanin hadisin da ya ce raka'a 10 da kuma hadisin da ya ce raka'a 12. Daga cikin salloli wanda suke da sunna wanda muka sani akwai sallah ta dare, an gane ko, musamman dai shafa'i da wutri, dan su ne abin da ake yawan yi, shafa'i da wutri ko kiyamul layl ko kuma salatu tarawih ya shiga ciki. Sannan kuma daga cikin wanda su kuma adadin yadda ake yin su ko raka'a ɗaya, an gane ko, tunda mutum zai iya yin wutri kawai raka'a ɗaya da sunan yayi sallar dare. To amma kar mutum ya zama marowaci mana, yayi raka'a biyu a matsayin shafa'i sannan sai ya mi, sannan sai ya wutri ko. To sannan kuma za a yi raka'a nawa? 11, kamar yadda hadisin Aisha ya nuna, kuma za a yi raka'a 13. To sama da 13 za a yi ko ba za a yi ba, saɓani ne a wajen malami. Wasu na ganin kawai salatul laili masna masna ko a yi ta biyu a sallame, a yi ta biyu a sallame, inda ba an ga alfajiri zai keto ba, sannan sai a yi wuturi. Wasu kuma suna ganin kawai daga 11 sai 13, daga nan kenan ba za a yi gaba ba. To sannan kuma akwai mi, akwai sallah ta ishraq, an gane ko, wanda manzo Allah ya ce wanda ya zauna a masallaci baya da sallar asuba ya ci gaba da ambatan Allah har rana ta hudo, ya tashi ya nafila raka'a biyu, za a ba shi ladan aikin haji da umara cikakku karbabu, an gane ko. To amma saboda ma kan mu rawa ba mu cika yi ba, za a samu ladan aikin haji da umara cikakku karbabu. Shi ba mutum ya biya kuɗin sa ya je aikin haji, ba tabbas kuɗin na halaka ne. Sannan idan ya yi aikin haji ba tabbas aikin hajin ya karbu ko bai karbu ba. Amma ga haji da umara a gida kullum mutum zai iya yi, amma ba mai. To da haka ya kamata a ce ko da a sati da mutum so ɗaya sai ya lazumta wa kansa. Daga cikin salloli na nafilfili, an gane ko, akwai salatul duha, duk da wasu na ganin salatul ishraq ita ma sallar walaha ce, an gane ko, maganganu da jama'a. Ita kuma sallar walaha ƙarancin ta raka'a biyu, yawancin ta raka'a takwas, sama da haka ba a rawaito ba. Abinda aka rawaito annabi na yin raka'a 12, wannan yana rama sallah ce wadda take ta dare. To sannan kuma daga cikin sallah wadda take ta nafilfili wanda ita ma ba mu cika yi ba, akwai sallar nafila ta in za a shiga gida, akwai sallar nafila ta in za a fita daga gida. Kawai duk lokacin da zaka shiga gidanka sai ka yi nafila raka'a biyu, duk lokacin da zaka fito daga gidanka sai ka yi nafila raka'a biyu. Ina ji wannan sunna ta mutu ma, wannan ba a yi, an gane ko? Dan haka ma yanzu ka tsaya ko gida kana nafila raka'a biyu, zaka shiga gida sai a ce ga wasu masu sabon addini ko, tare da cewa kuma annabi na yin haka ko, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma raka'a biyu ta alwala, wanda kar ku manta da ita ce Bilalu ya samu matsayin da ya samu, da har manzon Allah ya ce wai me yake yi? Ya ce samitu khashkhashatana alayka fil janna, na ji karanta kalmanka aljanna, me kake aikatawa ne? Ya ce shi babu komai. Daga ƙarshe ne sai ce to in dai haka ko wani abu shine bai taɓa yin raka'a biyu face sai yayi, bai taɓa yin alwala face sai yayi raka'a biyu da ita. To da haka kaga shi ma wannan sunna ce. To sanan na daga cikin sallar ta sunna akwai sallah da ake tsakanin kiran sallah da mi da ta da iqama. Kaga ita ma nafila ce wanda manzo Allah sallallahu ita ba iyakance ba, kaga dama ko raka'a da wani kan liman ya zo sai kai tai. Kenan akwai kuma tahiyatul masjid, wanda shi ma da lokacin da mutum ya zo masallaci, an gane ko, kenan tahiyatul masjid wanda ita ma tana cikin salloli wanda suke na nafilfili. Sai dai kawai abin da malamai suka samu aka yi saɓani akai, shin idan limamin juma'a ya riga ya zo ya hau minbari ya har huɗu ba za a yi ko ba za a yi ba? Malaman malikiya suka ce ba za a yi ba. Me dalili? Suka ce saboda ai sauraron huɗu ba wajibi ne, an gane ko, ita kuma tahiyatul masjid sunna ce, dan mi mutum zai shagaltu da nafila sannan kuma ya bar abin da yake wajibi? Wanda ya san ciwon kanshi ya zo da wuri mana, an gane ko, limamin ya rige limamin zuwa, in ya so ya yi nafilfilin shi daga ƙarshe kuma sai ya yi. To amma saboda dai akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko, hadisin Jabir wanda Sulaikul Ghatafani, wani mutum wanda ya zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi yayi nafila, ya ce bai yi ba, ya ce tashi, an gane ko, kai nafila raka biyu. Har manzo Allah ya ce duk mutumin da ya zo ko da limam yana yin huɗuba yayi nafila raka biyu sai dai sassabta, kamar da hadisin ke cikin Sahih Muslim.
Da su malaman Malikiya sai suka fahimci wannan hadisin akan cewa ai Salikul Gatafani saboda mabukaci ne, annabi yana so ya tashi dan a gan shi dan a taimaka masa, an gane ko? Da haka ne suka kawo dai kariya dangane da hadisin. To amma dai Allah ta'ala shine masani, in ma ya zamanta wannan hadisin shi Imam Malik bai gan shi ba, an gane ko? Saboda Imam Malik muna girmama shi da matsayin shi da darajar shi, yana cikin shugabannin malamai wanda suke na mazhaba. In ma ya zamanta kuma Imam Malik ya ga wannan hadisin ya san shi, amma kuma hadisin bai inganta a wajen shi ba, an gane ko? Kenan sai ya zamanta ɗaya daga cikin haka. To sannan kuma akwai mi amma dai abu mafi kyau ga wanda zai je masallacin juma'a, saboda duk wanda liman fa ya rige shi zuwa masallacin juma'a bai je juma'a ba. Ita juma'a duk wanda liman ya rige shi zuwa banda shi aka yi juma'a, saboda masu rubuta wane ya zo wane ya zo suna rubuta ne, da liman ya yi sallama sai su linki sai su ajiye su masu zo sauraron huɗu ba. Shikenan kawai daga nan duk wanda ya zo zai samu sallah, amma ba da shi aka yi juma'a. Yana da ladan sallah amma bai zo juma'a ba. To amma kaga mafiya yawan mutanen mu in ma aka ce liman ya zo suka ce ya an fara Hausa, sai an fara Hausa, an fara Hausan ma jira yake kila sai an fara addu'a, an gane ko? Shi dai da ya fito zai iya jiran komi amma ban da sallah. Da ya zo masallaci hankalin shi tashi sai ga an daɗe, ya duba mantan, ya shiga wanke wanke, ya yi komi, a madadin ya tsaya ya kula kenan sai ka samu galibi bai tsaya ya kula da abin da ya kamata. To akwai kuma sallar nafila, salatu tauba, an gane ko? Kawai raka'a biyu da zaka yi dan tuba, shi ma mu cika yi ba. Ka yi wani laifi tsakaninka da Allah, ka zo ka yi nafila raka'a biyu kawai don ka tuba tsakaninka da Allah tabaraka ta'ala, shi ma wannan sunna ne, an gane ko? Akwai sunnatul juma'a, wanda ya zo masallacin juma'a ya tayin nafilfili abin da Allah ya so, an gane ko? Raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a shida, shi ma ba a kayyade ba. To sannan kuma akwai mi raka'a biyu da ake bayan juma'a a masallaci, ko a masallaci raka'a huɗu, a gida raka'a biyu, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tafi akan haka, an gane ko? Da kuma kowane hadisi ne ingantattu. Akwai salatu tasbihi, an gane ko? Ina ambata su ne kawai haka nan a jere saboda babu lokacin da za a yi bayanin su. Salatu tasbihi mun sani ita ma sallah ce, an gane ko? Wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa baffansa. Za mu ga akwai saɓani wajen malamai kan hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Jiyawa daga cikin malamai sun inganta hadisin, irin su, an gane ko, Abdullahi bin Mubarak daga cikin tabi'ai, Imam An-Nawawi ya ce hadisin ya inganta, Ibn Hajar wanda ya sharhin Sahih Bukhari ya ce hadisin ya inganta, Imam Suyuti ya ce hadisin ya inganta, Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisin ya inganta. Kenan haka salatu tasbihi Annabi ya ce in mutum zai iya yi a rayuwa kullun yayi, in ba zai iya ba duk sati, in ba zai iya ba duk wata, in ba zai iya ba misali duk shekara, in ba zai iya ba a rayuwarsa kai mutu bai yi ba. Kenan shine wanda ake yi da tasbihin nan, subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah akbar, an gane ko? Bayan Fatiha da sura a tsaye so 15, sauran kuma an yi ruku da an dago har zuwa duka ƙarshe, kenan za a yi goma goma ne, wanda a kowace raka za a samu 75. Saboda lokaci ba zai ba mu dama ba mu dogon bayani akan wannan sallah, sai dai wani lokaci insha Allah tabaraka wa ta'ala. To sannan kuma daga cikin sallar nafila akwai salatul qadim min safar, wanda mutum ya dawo daga bulaguro, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yin wannan. Kana dawowa daga bulaguro ka sauka a tasha, kai tsaye abin da zaka yi sai ka biya masallacin anguwarka na kusa da kai, sai ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, sannan sai ka shiga gida. Amfanin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, kaga a wannan lokacin sahabbai za su zo su masa sanda zuwa gida, kuma a samu labarin ya zo. To tunda mu sunnar manzo Allah ce, duk da yanzu akwai waya za ka iya sanarwa ga kanan ka taho, to sai mutum ya amfani da wannan sunnar ya samu lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai kuma salatul istikhara, an gane ko? Wanda ita ma galibi yanzu ba ma yi, sai dai a tambayi malam wala tambayi malam, a ce malam muna so a mana istikhara. Akwai ta jika, akwai ta jika 5, akwai ta jika 10, akwai ta miliyan 1, ministoci har ta miliyan 5, miliyan 10 ake musu istikhara ko? Amma abin da manzo Allah ya karantar, wanda sahabin Annabi yake cewa, Annabi Jabir dan Abdullahi ya ce Annabi na koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana sura daga cikin Alqur'ani, an gane ko? Kamar yadda yake karantar da mu suratul Fatiha, shine kawai kai nafila raka'a biyu, sai ka zauna ka yi da Larabci, in baka iya ba ma ka yi da Hausa. Allah, ga wani al'amari ya taso na sa shi a gaba, ina son auren wance, Allah in ka san auren wance alkhairi ne game da ni a cikin rayuwata da addini na, ya Ubangiji Allah ka yassare min yadda wance za ta so ni, kuma ka yassare min kuɗin da zan aure ta. Allah in ka san wance fitina ce, bala'i ce, billahi za ta zame mini, ya Allah ta'ala ka juyar da kaunata daga gare ta, ita ma ka sa kar ta so ni, ya Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka kaddara mini wata wadda take mafi alkhairi a tattare da ni. To wani abu ne ka sa gaba shi ma haka zaka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyi wannan daga cikin sallolin da za yi. Akwai sallah kuma ta idi guda biyu wanda ake budewa da kabbara guda bakwai ko a ta farko, ta biyu ta kabbarori guda shida, kabarorin mustahabbai ne. Bana an mance kabarbari a sallar idi na khairiyya ya kawo maganganu da yawa, yin su da ba a yi ba, ba a yin kabli, ba a yin ba, yin kabarbarin mustahabi ne, an gane ko? Da kan an mance ba a yi ba, babu kabli babu bani. Kenan da haka an yi ta kira mu ana tambaya bisa kan ya ya kamata a yi, sai sun sake sallar idi ko ba sai sun sake ba. Da haka mustahabi ne aka bari. Sai kuma sallar shayar da fari, an gane ko? Salatul istisqa, shi ma kan yana cikin salloli wanda suke na nafil. Akwai salatul janaza, an gane ko? Sallar gawa, wanda shi ma a bisa fahimtar da dama daga cikin malamai ita ma tana cikin salloli wanda suke na nafilfili, an gane ko?
To sannan ita ma sallar gawa, ita kuma ita sallar shayar da ruwa, ita ana yin ta ne kamar sauran nafilfili, kamar da ake sallar idi, an gane ko? Salatul janaza kabarbari guda huɗu ne. Wasu malamai suka ce ijma'i ne, wasu kuma malamai suka ce a'a, an samu a iya biyar, a iya shida, a iya bakwai, har a iya tara. Akan takwas ne suka yi saɓani. To amma dai munan da ilimin mutane bai yawa ba, in ka zo za ka ja mutane sallah sai ka yi kabbara huɗu yadda aka saba, an gane ko? Da ce duk wanda aka ma kabbara huɗu an riga an gama. Yanzu wani in ya riga ya san a iya kabbara takwas, kawai daga gaba sai zo yi wannan kabarbarin da ya kawo saɓani, an gane ko? Akan khalif to arab gasan galibi mutane suna son san abin da ba a sani ba dan su kawo saɓani a cikin al'umma. To sannan akan akwai rakatai tawaf, in mutum ya tawafi ya kare, wa takhdu min maqami Ibrahima musalla, an gane ko? Shi ma raka'a biyu. Akwai kuma sallah wanda mutum zai yi a masallacin Quba raka'a biyu, wanda annabi ya ce duk wanda ya je musamman rana Asabar ya yi raka'a biyu a masallacin Quba, za a rubuta masa ladan kamar yayi umara, an gane ko? Da haka shi ma yana da farla ƙwarai kenan. Sannan kuma akwai sallah ta anguna guda biyu, kaya aure da kai da matarka aka ce ku yi nafila raka'a biyu, shi ma wannan sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan an gida kuma a yi mata addu'a, a dafa goshinta, ya Allah ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ka halicce ta kan shi, ina neman tsari daga sharrinta da sharrin da Allah tabaraka ta'ala ka halicce ta kan shi. Kuma a sanar da ita ba sihiri ba ne, ba daba ba ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za ka yi ne da sunan ibada. Wani shi abin da yake buƙata ta yi Allah a yi nafila, dan in an yi nafila ya riga ya san to yanzu tana cikin tsarki, kenan daren shi lafiya lau. In kuma aka riga ya ce ta ce ba za a yi sallah ba, kenan a nan zai gane tana cikin jinin al'ada. Kai dai ku yi sallah a matsayin ibada, kenan shi abin da yake mafifici. Da akwai kuma sallar nafila ta wadil aqiq, wanda manzo Allah ke cewa wani mai zuwa ya zo mana ya ce mini in yi sallah a wannan gurin ko atani al-laila ta'atin fa qala salli fi hadha al-wadi. Da dai abubuwa da dama da suka tabbata kila wanda da yawa da ban faɗa ba daga cikin sallolin nafila masu yawa. Abin da yasa ake kawo mana da yawa, wani yana iya wannan, wani yana iya wannan, wani yana iya wannan. Kuma hikima cikin nafila da ita ake cike gibi na abin da mu yi ba daga cikin ayyuka wanda suke na wajibi. Allah ya ce wa ana aqimus salata wattaqu, an gane ko? Ku tsaye da sallah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah. A ƙarƙashin wannan ayar al-Imam Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa sai yake cewa gaba ɗaya nan an yi da bayanin musuluncin gaba ɗayan shi. Ya ce don kaga ayar da ta wuce abubuwa ne guda uku aka ambata wanda duk gaba ɗaya musulunci yana cikin su. Allah ya ce wa umirna li nuslima li rabbil alamin, an umarce mu mu yi musulunci. Musulunci ba shi ba ne ba kalmar shahada da sallah da zakka da azumi da kuma aikin haji. Kaga duk gaba ɗayan abubuwan musuluncin gaba ɗaya ko? Sai yake cewa to kuma wannan su ne at-ta'at. Yace kuma ummu ta'at shine Allah ya ce kuma ya ware ta daban dan ka san ita bayan musuluncin, bayan wayannan abubuwan guda biyar, to kuma ita ce uwa a salatu imaduddin. Shi yasa aka ce wa an aqimus salata, aka ware ta daban, an gane ko? Ka sani anna salatu ummu ta'at, ita sallah ita ce uwa ta ayyukan da'o'i gaba ɗaya. To sannan kuma sai Allah ta'ala ya ce mi wattaquhu, an gane ko? Kuma a ji tsoron sa. Kenan da haka a nan kuma kaga takawa. Kenan da haka a nan Allah Tabaraka wa ta'ala shine barin abubuwan da suke na saban Allah. To ka riƙe musulunci kuma ka bar saban Allah, an gane ko? Gyara zuciya da kamanta abin da Allah ke so da nisanta abin da Allah baya so, to kaga al'amarin musuluncin nan gaba ɗaya ya kare. Kenan da haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce wa ana aqimus salata wattaqu wa huwa alladhi ilayhi tusharun. Lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine allazi wanda shi kadai lil hasri aka kawo wannan, ilaihi zuwa gare shi ne tusharuna za a tayar da bayi gaba ɗaya domin yi musu sakamako kuma ranar tashin alkiyama. To kaga shi ma magana za a tayar da bayi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala za a yi musu hisabi, shi ma mawdu'i ne cikakke. Dan ka duba cikin Alkur'ani zaka ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan tashi, a kowa da kowa ne zai tashi ko akwai wanda ba zai tashi ba. Allah ta'ala ya ba mu labari ya ce wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Kaga kowa zai tashi, kowa zai tashi, ba wanda za a ƙyale, ba wanda za a bari. Sannan kuma abin da yake nuna mana cewa za a tayar da kowa da kowa, da mutane da aljanu da dabbobi da duwatsu. Allah ta'ala ya buɗe sura su kutum, suratul Takwir: idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza aljibalu sujirat wa idza al-isharu utilat wa idza alwuhushu hushirat wa idza albiharu sujirat wa idza nufusu zuwijat, an gane ko? Wa idza almawudatu silat bi ayyi dhanbin qutilat. Kenan komi da komi za ta da shi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma Allah ta'ala sai ba mu labari akan cewa har dabbobin gaba ɗaya, wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, ko ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay. An gane ko? Allah ya ce summa ila rabbihim yuhsharuna. Kenan za ta da kowa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma Allah ya bayyana mana siffar tashin da za a yi, an gane ko? Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari yan wuta za a tada su da idanuwa bulu, an gane ko?
A cikin bala'i da tashin hankali. An gane ko? Yace wa nahshurul mujrimina yawma idin zurqa. Allah ta'ala ya ce za a tada mujrimai, idanuwansu sun yi wani irin bulacir, ba daɗin gani. Amma su kuma masu imani fa, Allah ta'ala yake cewa wa nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. An gane ko? So kuma wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. An gane ko? To sannan kuma Allah ta'ala sai ba da bayani akan irin abubuwan da kafirai suke. Da haka dai Allah ta'ala ya ce wa ana aqimus salata wattaqu wa huwa alladhi ilayhi tusharun. Allah ta'ala ya ce hakika tabbas mu tsaye da sallah da dokokinta da ka'idodinta baki ɗaya. Sannan a nan wa huwa wattaquhu, sannan kuma muke tabaraka wa ta'ala wa huwa alladhi ilayhi tusharun. Mu sani cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zuwa gare shi ne kadai za a tayar da mu. Ina kyautar san lokaci yayi, ana ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, da sai ne daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ƙarin bayani da yana da alaƙa dangane da ayoyin da za su zo, saboda ayoyin suna da alaƙa da juna. Kamata ya ce mun kai har zuwa faɗin Allah ta'ala wa iz qala Ibrahim wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu al haqq wa lahu al mulku yawma yunfakhu fi as-sur alimul ghaibi wash shahada wa huwa al hakimul khabir. To amma lokaci ba zai ba mu dama ba kenan, insha Allah ta'ala sai dai sati mai zuwa sai mu dasa daga inda muka tsaya. Na'am, me tambayar?
Ƙarin bayani
Na'am.
Raka'an nan huɗu kafin la'asar. Sai mutum ya zo yana da cikakken lokaci kafin liman ya gama, sai ya biyu ya zauna.
Eh, dan uwa yake cewa ya kamata duk da lokaci ya kure a dangane da ƙarin bayani kan rakawoyin nan guda huɗu na kafin la'asar. Shi rakawoyi huɗu na kafin la'asar ba sa cikin rawati. Ɗaya kenan. Su rawati su ne raka'a biyu na kafin na bayan alfijir ya keto, huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, ba takwas ba, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, kaga 12 kenan. To don haka rakawoyi guda huɗu na kafin la'asar sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ne ya faɗa a cikin hadisi ce rahimallahu ra'an salla qabla al-asr arba'an. Allah yana tausayin mutumin da, Allah yana jin kan mutumin da yake raka huɗu kafin la'asar. To don haka a nan abin da ke ce a faɗakar da jama'a, sai ga mutum ya shigo masallaci yana da lokacin da zai raka huɗu sai ya bi kawai sai ya zauna. In ma kila rashin sani ne ko kuma abin da ya kama da haka. Kenan da haka da ya kamata a kula a kiyaye wannan, ba ma sai sallar la'asar kadai ba, sai ga galibi duk mutane sun zo sallar sai tsaya waje bakin masallaci. Wai abin da suke jira sai an tada sannan su ma sallar hawan feda. Abin da ake buƙata a shigo masallaci a yi nafila, kuma tsakanin kiran sallah da tada iqama lokaci ne na karɓa addu'a. Kenan da haka sai mu kamanta yin addu'a daidai wannan lokaci. Na'am, ina ji shikenan ko me yake cewa?
Sallar ta shiga gida da ta fita gida.
Na'am.
Shi ne ce su ya ne za a yi su?
Eh, sallar shiga gida da fita gida, shi dai musulmi a duk lokacin da yake ana buƙata ya zamanto, ya ce wai ake sallar shiga gida da fita gida. Shi musulmi ba a son ya rabu da alwala. Ana son musulmi koyaushe ya zamanto yana da alwala. Ba kowa ke rabuwa da alwala ba sai gafalalle, an gane ko rabkananne. So ake kullun ya zamanto yana da alwala. Sannan kuma kar mutum ya yarda ya kwanta baya da alwala. Kenan ya ake yin su? So ake koyaushe mutum zuciya shi tana da Allah. Za ka shiga gida, masallacin da ya fi kusa da gidanka, sai ka yi nafila raka'a biyu sai ka shiga gida. Kafin ka fito daga gida, dama a gidanka kana da masallaci gurin da kake sallah kake ibada. In ma baka keɓance ba, to a ɗakin ka ne inda ɗan tafin nan naka yake, sai ka yi nafila raka'a biyu, ya zama ibada ce kai ka fito. Kaga kuma bayan ka yi nafila ma kila zaka roki Allah, in wajen aiki ne zaka, in wajen kasuwa ne zaka, akan Allah ya baka sa'a. To haka ake buƙata. Na'am. Na ji shikenan ko? To abin da muka bari ne dai Allah ya ba mu lada, wanda ke na kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya shirya mai shirya bayan mai tabbatar da mu akan shirya. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya shirya mai shirya shugabanninmu da masu ba su shawara, ya kimsa mana san adalci mu da su a cikin zukatanmu. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke lafiya Allah ya kara mana, matattun mu Allah ya da musu rahama, mu da muke sallah ba mu cika da imani kyau da ƙarshen mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu da kowace irin talallabiyar rayuwa, ya dawo mana da sura duniya da alƙiyama. Za ku ga yau mun samu dan uwa bako Malam Kabiru daga cikin masu ɗauke-ɗauke na alkhairi, an gane ko? Kenan dan haka dan uwa Alhaji Malam Shamsuddin Musa shi ne ya kawo mana shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma insha Allah zai kasance tare da mu a duk ranar Asabar insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina ji haka ne ko? Kenan dan haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah ya ba da sabati wannan ayyuka da suke yi na yada addini, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya su gwamnayen cikin su, Allah aurar da su, waɗanda kuma ya zama suna da iyalin Allah ya riga baki ɗaya su duka gaba ɗaya. Subhanallah. To Allah ta'ala ya masa bin kuma dukkan sai unguwa ɗaya ne, wacce unguwai da ba sai mun kama sunanta ba. To muna fatan Allah ya sa albarka. Na ga ai san san juna ko kowanne kuma da sajen shi, kuma ƴan mata suna son masu saje. To dan haka Allah ya ba da sa'a.
Allah ya zabi na gari. Yan uwa, kowa yana da damuwa, Allah ma kowa maganin damuwarsa. Kowa yana da bukatu, Allah ya biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ba ni shi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kara ba mu damana mai albarka. Da abin da mu roƙa ba na alkhairi, Allah ya bi mu sani, Allah ya ba mu na shar, Allah ya kare mu. Wanda kuma yake da diya yan mata, ga samari muna da su kenan, da haka dai kowa tana buɗe insha Allah tabaraka wa ta'ala, ba za a rasa masu biyan sadaki ba. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.